Yasa kuma na huto nace kar ai wannan TON transaction ɗin. Dalili na farko shine duk wani mining da ka huto kaga ba magana exchanger, duk da wallet ne, ba magana exchanger, ba maganar listing, ba maganar wani date. Sun ce huto, sun ce quarter 1, kai sun huto gar da garma sun nuna cewa a March za su yi listing. To amma har yanzu ba tsayar da mining ba, magana gaskiya. Sannan har yanzu babu wata exchanger da take magana akan su, babu partnership da kowa da kowa. Su da aka yi musu magana yawanci a Twitter sai suka fito suka ce ai duk baka buƙatar wannan. An yi magana pre-market, suka ce ai baka buƙatar pre-market. Magana exchanger, suka ce ai baka buƙatar exchanger in ka yadda da mining ɗin da kake. So fariya iya fariya, suna zuba fariya. Kuma haka XMPie suka fito suka zuba mana fariyan nan muka ji shiru. Haka MemeFi, in ba ku manta ba, suka fito suka zuba mana fariyan nan, su ma haka zalika muka zo muka ji. Su ma MemeFi ba kala wasa da Lamborghini da basi ba da wani ba da kyautar Ethereum. Haka suka fito suka dan ba da duk da mutane da yawa da sun samu alkhairi akan MemeFi, ba za a ce ba a samu ba. Duk yawanci ma da ake samu referral mu ne muke samu, kai mutanen da kake kawo referral ba sa samu. Mun samu kuɗi a XMPie, amma mutane da yawa da muka yi referral asara suka yi da suka yi wannan TON transaction, duk da sun ce ba compulsory ba. Mun samu kuɗi, amma duk yawanci mutanen da muka yi referral asara suka yi a cikin MemeFi. Wasu su din ma gas ya zo dinga ba su wahala. So yawanci mining shine mu zamu, mu ba muna duba kanmu ba ne ba. Mu duk inda ta kai ta kawo irin wannan referral da muke samu, kuma ka buɗe group na WhatsApp, kuma kana da YouTube channel, kana posting a TikTok, duk irin wannan ana samun engagement, kai ma kuma kana samun alkhairi. Amma abin da zaka dinga duba shine akwai mutane na kasan ka wanda mining din su bai kai yawan naka ba. Ne yanzu ka duba na ni ma har yanzu haka ban yi ba. Gashi nan kuna gani, ku duba a gaban screen ɗinku, gashi nan ina nuna muku bayana. Har yanzu haka ban yi wannan POH ɗin ba, proof of humanity ɗin da suke gani, har yanzu ban yi ba. Kuma har yanzu ina ta ga mutane a saurara, a saurara, duk da na ce zan kawo update akan ayi ko kar ayi, amma yanzu ni dai na ce kar ayi. Dalili shine saboda mutane da suka na ga sai ka ji mutum ya ce maka abin da ya tara gaba ɗaya guda 100 tara. To wanda ya tara guda 100 ya zaka fito ka ce mana saka 0.5 ai kaga ba kamar adalci ba. To shine dalilin sa nake cewa kar ayi. Amma da ƙarshe abin da zan gaya muku, idan har ka san kana wannan mining din, to ka tabbatar ka subscribe akan wannan YouTube channel din. Dalili shine saboda zan dinga kawo update daga nan har lokacin da za su kule su kawo deadline kenan. Deadline shine su kawo ranar ƙarshe, sai duk wanda bai yi wannan proof of humanity din ba na TON da suke bayarwa, to za su kona ma duka switch din. Dan haka suke ga secure your switch, waye waye, kai proof of humanity to secure your switch. Idan har suka fito suka kawo deadline na wannan a proof of humanity, ina so in kawo full video yanda za ka yi mining din, yanda za ka tara da yawa. Don ku duba na za ku ga yana tafiya 2.1 ne. Kai kuma na tabbatar in ka duba naka, in dai kai ba ƙoran ne ba ne, kai ma a sabgan nan kuma ka cikin group ɗina, za ga yawanci ma ɗinka 1.1 abu ke tafiya per hour. Ni kuma za ku gana ba 2 point something switch per hour ne. So da akwai hanyoyi da ake ƙara gudun mining ɗin yanda zaka dinga samu da yawa irin wannan, kun gane? So amma ina so in kawo mana full a video. Wannan kawai na kawo muku ne akan waɗanda suke ta tambaya ta zan yi wannan TON transaction ɗin ne ko kuma ba zan yi ba. Ni kuma ina cewa a saurara, a saurara, a saurara. Insha Allah kuma a wannan channel ɗin na wata Bahaushe zan kawo muku update.